Bala kenan. A inda aka sha bamban kenan. Ai ni ba jiba ba ne. Idan dai zama dai akwai zama na amana tsakanin da kai, dole in gaya ma gaskiya.
To na ji, amma dai ina so ka sani Jamila Goza ta ƙware. Wallahi takwai ne dan ranar nan ina gaya ma ranar layi.
Na wuni na gajiya.
Lafiya lau, ba gajiya.
Ya gida kuma?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Lafiya kalau. Kamar kenan. Ai kallon ka kawai nake. Na san dai akwai dalilin da ya kawo ka. Gidan nan dai na san ka mai da ita yanzu tamkar makabarta.
A'a. Jami'a? Umma, me yake faruwa haka koshin ta yi ƙolo haka?
Ai yanzu ɗin ma dan ka ji za a kashe ta shi yasa ka lallaɓa ka zo.
Sam Umma wallahi, wallahi Umma zan iya rantse miki da wallahi tallahi ban san komai ba. Kawai ni na kwana biyu ne ban zo ba na ce bari dai in zo gaishe.
Kaga wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya. Ta ma dai gaya maka da bakinta. Ta gaya maka. Ke ki gaya mishi da bakinki. Gaya mishi.
Ƙanwata! Ƙanwata!
Na'am Yaya Abdul.
Wai zan fita ne. Ah, ba kya buƙatar komai a gida?
A'a Yaya Abdul, yauwa dama ina da magana da kai. Yaya Abdul, wai na Allah me yasa ba za ka yi aure ba?
Ƙanwata ta kaina kenan. To ai baki san wani abu ba, my sister. Ni na riga na tsorata da al'amarin aure tun akan abin da ya faru zamana da yayarki. Kuma a marar nan yanzu samun mace ta gari wanda hankalinka zai kwanta sai an bincika. To amma da zan samu mace mai irin kyawawan halayenki da na aure ta.
Yaya Abdul kenan. To Yaya Abdul, me zai hana ni ka aure ni?
To, ai idan kin bani go ahead, I'm willing.
Yaya Abdul, ni dai yanzu in dai kana so na za ka aure ni. Kawai abin da nake buƙata shine ka je ka samu kawuna ka faɗa mai. Kuma sannan ka ce mai ba abin da nake buƙata sai sadaki. Kuma sannan sadakin ma ba kuɗi nake so ba. Kawai ka yi wa Annabi salati dubu shine sadaki.
Allahu Akbar. Mace ta gari. Gaskiya irinku a duniya ana samun matsala wurin samu. Amma Allah na mai godiya. Allah ya mun canji da mafi alkhairi. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Idan aurenmu akwai albarka, Allah ya amsa mana. Daga nan ma ba zan je inda zan je ba, direct gidan kawu zan je.
Yaya Abdul kenan.
Me zan siyo miki? Kai, na san me zan siyo miki special.
Sai ka dawo.
Sai na da my sister.
Wai so nake in tambaye ki dan Allah me yake faruwa haka?
Don Allah, Kamal, ina roƙonka ka tattara ina ka ina ka tafi, bana son ganin ka. Ka bar gidan nan.
Na ji, zan tafi, amma abin da nake so da ke ki sani shine kafin na bar ƙofar gidan nan dan Allah za ki iya taimakawa ki ga mun tsakaninki da Malam Bala mai kanti?
Malam Bala mai kanti abokin kasuwanci na ne. Ka gane? Kuma bana so ka tsananta bincike a kaina don bana son bincike.
Bingo! Yayi daidai. Ai irin wannan kasuwancin shine yake faɗaɗa a cikin duniya.
Ban gane ba, me kake nufi?
Kyarbin baki ɗan iska. An gaya miki ban san cewa talla-talla kike ba, yawon ban maza kike a cikin gari. Shi ne kika ɗauka sana'a?
Dakata!
Kike
Ni kamara?
Na mare.
Ni da ka kira ni 'yar iska, sai dai ka haɗa mu biyu, ni da kai 'yan iska.
Kaɗan ma kika gani. In kika sake nema na sai sake zuwa miki wani iskanci.
Za mu zubar da rashin mutunci ni da kai.
Amma ka tabbatar da cewa nan ne shagon?
Nan ne ma a dai yadda dai aka yi muku zance nan ne.
Amma ya aka yi na ga shagon a kulle?
Haka ne. Abin da nake tunani ina ganin ai yanzu kai? Ai 1:30 lokacin sallah ne, ina je yana masallaci ma kenan. Yana masallaci. A'a, wa alaikum salam. Na gajiya malam. Lafiya da Allah malam, kai ne mai shagon nan ne?
Eh, ƙwarai kuwa, ni ne mai shagon.
Yauwa, to dama mun zo muna so mu tambayi nawa ne ake sayar da buhun shinkafa.
A'a, akwai buhun shinkafa. Akwai na 11,000, akwai na 9,000, har da na 12,000 ma duka.
Yauwa, dama wata ce ta yi mana kwatancen nan.
Na'am, na'am.
Ana kiranta da suna Jamila Boza.
Na'am, na'am. Ka ce 'yar albarka. Ai wannan baiwar Allah 'yar aljanna ce. Jamila Boza, Jamila Boza ai ta yi 'yar aljanna ce, ai ta iya mu'amala.
Shi ne. Shi ne.
Lafiya?
Malam, dama so muka tabbatar da cewa ka san wannan takarda ce da kawo mana kotu.
Kotu kuma?
Wannan takardar sammaci ce. Idan haka sai ka in ga dama ka je, in ba ga dama ba ruwan.
Ya daga maganar mu'amala ta kasuwanci kuma a tafi maganar kotu.
Wannan ba matsala ba. In ka ga dama ka je, in ba ga dama ba.
Ranar Monday za mu yi final exam.
Kai! Gaskiya na ji daɗi, congratulations. To yanzu tunda kin gama BSc ɗinki, kina so na neman miki aiki ne ko kina so ki yi masters?
A'a. Yaya Abdul, ai komai ka ce daidai ne. Komai ka faɗa yayi.
Eh, haka ne, na san daidai ne, amma ina so in ji menene ra'ayinki. Kin san abin da yake zuciyata daban, haka zalika abin da yake zuciyarki daban.
Zuciyoyin mu fa iri ɗaya ce, kar ka manta.
Haka ne.
Na dawo ka maida ni ɗaki.
Kawu bai gaya miki na aure sha'awa ba?
Me? Da gaske? Shawo da gaske? Yaushe?
Sati ɗaya yanzu.
A'a, ina kuma za ka je?
Wai da ina ɗan
Ba inda za ka je. Ai dai abin da aka yi mata ita ta ja.
tsuntsun da ya ja ruwa.
Shi fa haka ne.
Ka taimake ni ka bani gurin zama. Da na bar gidanka na je gidan kawuna, ya ce ba zai zauna da ni ba. Na je gidan ƙawata ta wulaƙanta ni. Shi ne na ce bari na dawo gidan mijina, ashe kuma ka auri ƙanwa. Don Allah ka yi haƙuri ka bani gurin zama.
Hannatu, Allah ne ya nuna miki ishara, kuma ya kamata ki hankalta ki gane gaskiya gaskiya ce. Ba matsala in har na sanar da ƙanwarki ta amince da ki zauna tare da mu, ba wani abu ba ne. Amma dai halayenki ki gyara su.
Wallahi na gyara, in dai hali mai kyau ne wallahi na gyara.
Sha'awa, ina neman alfarma a wajenki guda ɗaya tak.
Na me fa?
Kin ga Hannatu ‘yar uwarki ce, ba ta da kowa sai ke sai ni. Shi ne nake roƙon mata alfarma a wajenki da ki amince ta zauna a tare da mu ko a biki.
A matsayin me?
A matsayin ‘yar uwarki ta jini mana.
To shi kenan. Na ji na yarda, amma ina da sharaɗi. In ta ji ta amince za ta iya karɓar sharaɗi na, to za ta iya zama.
Menene sharaɗin naki?
Na farko, ba na son hayaniya. Na biyu, duk abin da ta gani a cikin gidan nan, ba na so ta dinga tambaya. Sannan na uku, ba na so ta dinga shiga harkata da mijina.
Hanne, kin ji sharuɗan da Sha'awa ta gindaya miki, kin amince da haka?
Na amince.
To ta amince.
Za ki iya zuwa ga ɗaki can.
Ga ɗaki can ki sa jakarki sai ki zauna. Amaryata ta kaina, an min lunch?
Kwalliya.
Ai na san ki akwai iya girki.
Bashir, dan Allah dan Annabi ina so abin da ya faru a baya ya zama tarihi.
Ba damuwa, ya riga ya wuce insha Allah.
Dan Allah ina so tambaye ka wani abu, Bashir. Ina so ka sanar da ni wani abu da ka sani game da Jamila, domin ni zuciyata ta kasa nutsuwa. Na shiga da baibayi wanda dan Allah ka gaya min abin da ka sani kawai.
Jamila kuma?
Eh.
Wallahi ka gani, ni babu wani abu a tsakanina da Jamila. Ko wani ya gaya ma wani magana ne?
Ba wai an gaya min magana ba ne, amma ni na ji da kunne na ne. Na ji da kunnen nan nawa.
Sweetheart, ana ma text a wayarka.
Har ma a ce mace ce ba.
Dan nan mai.
Kana damun mu dala da wani kuda mana kudan za su tafi ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana can ana faɗa mun kalli mata.
Faɗa! Faɗan namu ne? O mata mata ne fa. Inna lillahi.
Na fita Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ai Allah ni ka ishe ni da magana da Allah tun da sai koka mutane sallama kake yi. Haba.
Umma, umma, umma tana ce? Umma.
Tambaya kake ko neman sani?
Ni matsala ta da kike da kike mu umma nake tambaya, umma tana ce?
Ban sani ba.
A'a.
Abokina
Na gajiya. Alhamdulillah. Umma fa da Allah.
Wallahi umma ni kaina tun da na dawo kasuwa ban same ta.
Bashir, wannan abin ya daure min kai. Wallahi ina komawa gida. Wankan nan ina jin ruwa kawai na watsa na fito. Wai menene yake faruwa? Yaran nan za su bi mu har cikin kasuwa. Haba Bashir, a cikin bayyana jama'a inda muke raba namu mu ba wa mutane.
Na ma kasa tambayar ta saboda ɓacin rai. To me za ka ce?
Kaga Bashir. Kada ka rena mun wayo mana. Kana nufin ban ga saƙon da Jamila ta tura maka ba ne jiya a wayanka? Kake kawo da ka san me yake faruwa ba? Ka duba cikin wayanka za ka ga saƙon da ta tura maka jiya.
Wallahi da gaske ne kaga. Jamila ce fa ta turo min saƙon nan, matar aure ce fa.
Ko ba mata aure ba.
Matar tawa?
To, har kai namijin ƙwarai ne zaka dinga tutiya kana matarta ko ba matarka ba. Kai har mata ne da kai?
Ke ki dakata mana, ina magana maza ba da mata nake magana.
Ba zan dakata ɗin ba, ka ji ko?
Bashir, ina jin kunyar ka Bashir. Kai amina ne, ɗan uwana ne. Amma a ce kai da sani za ku haɗa baki ku dinga buga mata da kamar ƙwallo a cikin gari.
Ba ƙwallo ba, Allah ya sa keke ne. Babu abin da ya dame ni.
Ba ki da mutunci wallahi.
Ba da mu da mutunci ka sa mun ji.
Abdul, na rantse da Allah ba zan haƙura.
Ni matar wani ne kira a gare ki, ki daina bin mazaje. Zauna a ɗaki na aure riba ce, kar ki nemo kanki fitina. Ribar zama na aure soyayya ce, matar wani in kun ka zauna a ɗaki ba gaba ko razani, mutuwa ce za ta raba fatan da iyaye ke muku tuntuni. Ki zauna a ɗaki shine dacewa, kin ji ƴar uwa. Matar wani in kika yi duba, zaman aure ibada ne, kuma sunna ce ta manzona, duk wanda ya bi shi lada ne. Dan zai zamto uquba ga wanda suke ɗaukan shi shirme ne. Ki bar yawo na bin mazaje, matar wani sam bai da amfani. Ni dai cin amanar aure ba za na yau ba. Halin da kin kasa kanki kisan ba za ki kai ba. Ranar kiyama azaba akwai ta nan gaba. Duka tanadi ne na mata kamar kuma su bin mazaje. Ki canza hali ki koma ɗakin mijinki da za ya fi. Ɗaki na aure zama a ciki san ba cin zarafi. Ƙaunar da mijinki ke miki shine sanadi na aurenki. Dukan buƙata zai biya miki, komai kika so zai baki.